TV.
Dodon
Ulsa.
Wanda ulsa ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan maganin. Adi Malam Dodon Ulsa. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
Mata muna muku
Tallan maganin ulsa, maganin asma. Di Malam Abbas TV Dodon Ulsa, sannan har da maganin shikila da S da menene da Eh?
Kware kuwa. Na sanyi.
Da na sanyi da na gyaran gida akwai na Ina maza irin mu matasa masu fama da istimna'i da sabulu. To saboda haka ga magani mai kyau diredi na istimna'i, in kana buƙata ka tuntuɓi Malam D Malam Abbas TV Dodon Ulsa. Ni shaida ne. Wai na ƙara ƙarfi, na ƙara lafiya. Ba shi sirrin. Yan uwana yan dambe sun tambaye ni, irin su miko tsofaffin yan dambe sun tambaye ni. Kadara ba baka ga kwana 2 ya ƙiba ba. Sun ce me sirrin? To ba wani abu ne. Na koma acid tea. Any color akwai, kowane akwai acid tea. Acid tea. Kaga akwai citta, akwai wannan strawberry, akwai mango, akwai banana, akwai vanilla.
Yawwa, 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 yawwa. Sankom na kawo ci. Eh, da shagon bagon alkawo. Wato Shamsu Dan Dodo daga ɓangare daga Silida, Kaduna Road, ya ce ga riga ya yi saboda ƙaunar ka, ya ce a haɗa ka da shagon Jango a maka wannan riga, kuma ya ce a baka ₦3,000 ka sha ruwa tun daga Abuja haka wannan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shamsu. Na ga kyauta, na gode, sannan na ga riga, gaskiya rigar da Shamsu ta burge ni, ko ba rigar nan ta burge don ni na ma sha wallahi da ni aka ba wa ni aka yi wa. Aka ce to ai wani masoyi na ne aka yi wa shi, kuma gashi yadda kyauta ya kawo min. To na gode sosai, na gode sosai. Allah ya bar zumunci, sannan Allah ya bar zaman tare. Godiya nake sosai. Sannan riga ta yi kyau wallahi, godiya nake yi, godiya nake yi wallahi. Na masoyanmu na duk duniya muna godiya.
Har yanzu wannan wakan taka, har yanzu na rasa wanda zai biya kuɗi a yi maka wakan nan. Na gaya ma daman, na ce maka da Auta da Alasan sun fi ka farin jini, ba za a iya baka ₦50,000 kai a yi maka wakan nan ba.
To, kai dai kana magana ne akan haka, ni na sani ina da masoya, na sani. Ko kwanakin baya da ka ga ai abun ganin an dan samu aka sai hakan ne kawai. Ka gane? To amma na san wannan kwanan daga yau zuwa gobe zuwa jibi, Allah ya sa da sai ka samu wanda zai turo ma kuɗi. Ko kuma ni a turo min a ce in baka da yadda Ubangiji, kaji na cewa da yadda Ubangiji.
Eh, ɗan kallo, ba wai abin da nake nufi shine in dai aka ba shi ₦50,000 a masa waƙa, zan ba shi 50,000 ɗin kyauta, kuma sannan zan masa wakan. Ina son gode farin jininsa ne, ba an ce san gwamna kawo da ana yana da fans yawa ba. To bari mu gani, ya ce nan da kwana 2, saboda haka bari mu gani.
Ina da fans, ina da fans, sannan magana da yake suna ji, ina da fans da yawa wallahi a faɗin Najeriya. Kai ina gaya mama ko daga Saudiya za a iya aiko ma wannan kuɗaɗe in Allah ya so yadda. Ka sani ko kai nan mun kai maganar nan. Za ka in Allah ya so yadda za ka ga za a aiko ma kuɗin nan in Allah ya so yadda idan Ubangiji.
Za mu gani, ni kuma wallahi sai na yi wankan sangon mai adda yanzu nan zan yi mu sai ta fi wancan ma daɗi.
To yayi, ba matsala, za a gane, za a gane. Ni na fi Alasan su, na fi so Alasan masoya. In biya Najeriya na fi so Alasan masoya. Waye so Alasan?
Za mu gani yayi.
Sai yayi, in Allah ya sa yadda za a ga.
Magana maganin wancan nan da ka sha.
To an ma kawo min Sokoto. Muna da maganin ulsa a Sokoto a wajen Aisha, sannan muna da maganin ulsa a Diye Diye a wajen Nasiru Mai Shayi. Duka muna sayar da ko a ina ne, ko ina ake za a iya aiko ma. ₦10,000 ne. Kada ku bari a farko baya, wannan magani yana da amfani sosai, yana da ƙarfi sosai. Na sha na ji daɗi. Sannan yanzu haka a gida ma an ce in ƙara wannan maganin ulcer saboda an sha an ji daɗin shi. To da Allah masaya, ba nan ba Najeriya har ƙasashen waje ko ina, kada ku bari a barku a baya. Eh.
Ga damban gobe nan da za a fafata. Eh, daga gobe har zuwa jibi, damban sarki. Kai, arewa kenan fa wuta. A ga sarkin ma wallahi da kansa, sarki mai dole wallahi. To ga gurma da ga tawagar sarki fa, ga tawagar sarki, tawagar Galadima ta fara ɗauka. Eh, damba ne na sarki, na ajan sarki.
Ya ɗauko bagon bagon buma.
Ya ɗauko bagon bagon buma. Jarkaniya. Tawagar Galadima. Michael Eh, Michael ya zo zaɓe. Sarki na tsaye a gabansa ake zaɓen nan. La ilaha. Ya ɗauko autan Sama'ila na ɓangaren kudu. Shikenan. Michael ya ɗauko autan Sama'ila. Ga ɗan zakarkala nan zai yi zaɓe. Sai da aka musu uniform, aka musu hula da riga. Wallahi to damban sarki ne ba na wasa ba. Ai kuwa ya ɗauko wuri.
Junior je kai zaɓe.
Junior ya zai ɗauko.
Ya ɗauko Baba Umaru.
La ilaha illallah.
Baban tafiya.
Bahagon tafiya. La ilaha illallah.
Ya ɗauko shagon Jango.
Kai Jango. Alasan ka. To ga ɗan Galadima zai ɗauka. Ɗan Galadima.
Ya ɗauko Sangon.
Ya ɗauko Sangon. La ilaha illallah. Kai, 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 akwai rikici gaskiya. Kai. Ya akwai lakikiya. Lalle yau akwai lakikiya. Kai sarki. Ya sarki, me za ka ce a wannan zaɓe da ka gani?
Akwai cin uwa gobe Allah.
Lalle akwai ala.
Akwai dambe.
Da gaskiya ne.
A damben da aka haɗa, wani dambe ne ya burge ka?
Damben Sangon.
Da.
Alasan.
Eh? Wato damben Sangon da Galadiman ka, shi ya fi burge ka.
Shi ne burge ka a wannan dambe.
Shi gaskiya ya To Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya.
Wani fata za ka yi musu?
Amin, amin.
Rauni kariya Allah ya tsare.
Amin, amin.
Allah ya kare kuma da wani kaddara da wani, amma faɗuwa in ta zo ko gawa ta wada a tashi.
Wai ko can ne?
Eh mana, faɗuwa in ta zo ai ko gawa ko ba ai faɗuwa ta zo ni ban iya rikewa. Ko wanda zai iya rikewa.
Gaskiya ne.
In faɗuwa ta zo ko gawa ta zo.
Sarki ba zai iya riƙe faɗuwa ba?
Duk Allah in faɗuwa ta zo Allah ko sarkin ma zai iya faɗuwa.
Amma dai kaga sarki, an yi sarki mai tattaki, an yi sarki mai gudu, amma dole sarkin ba gudu ba tattaki ko?
Ba magana gudu, ana yin gudu ba mai waɗe wurin nan.
Na gode sarki.
Ba magana.
To Allah ya taimaka. Ku karanta mun bayan wannan waye? Ku karanta mun. Mai mangare ne wallahi sunan shi kenan. Coach. Ga coach namu. Eh, coach na Gurumada. Ga Gurmaɗan kuma suna wasa dai da training dai gaba ɗaya haɗe dai da ba da satar amsa. Duka dai gaba ɗaya Sangon kai. Eh, ga damben yaran nan. La ila Sangom, Sangom, Sangom. Bahagon, Bahagon Buma. Wato wannan yaron shagon Junior Ramadan mai bakin wandon nan. An kai sati 2, ɗaya ɗaya ranar da ba zai kisa ba, so ɗaya aka buge shi a sati 2 nan, kullum sai ya kisa ɗaya biyu. Wato yaro ne mai ƙoƙari, mai hazaka, wanda gidan ma ya shaida cewa yana da ƙoƙari. Ga su nan da shi da Bille mai farin wando, kudu ne da arewa wannan dambe ga ta nan. Eh, kudu ne da arewa. Wannan kaga wani dambe na target. In dai yana dukan kunnen nan ba za a samu matsala. Wato shi mai farin wando yana da wani ciwo a kunne. Ta, ya same shi zai ruga da gudu. Ya same shi wallahi.
Minti 2 za a yi musu minti 1 sai ka busa. Yawa.
Ai ko akwai matsala in dai ana samun kunnen nan akwai damuwa.
Kunnen nan. Ai shi da ya samu kun da an samu kunnen shi akwai matsala. Ina nan, ina nan can gefe, yawa. Ina nan ya sumar da shi wallahi. Ya bankare da shi.
Ko a
Dogon ɗan guda da shi da Dogon Shamsu.
Haka take dogon ɗan guda.
Wato shi ma fa wannan ɗan uwan Sangam ne fa. Shi ma dogo ne, lokacin da aka kawo su Kano tare aka kawo su ana koya musu training.
Jini dogon ɗan guda.
Ka san shi Allah ba ruwan sai ya fidda gwani guda ɗaya cikin su.
Wai Allah.
To ga ɗayan nan shi ma dai yana ta iya ƙoƙarinsa. Shi da Dogon Shamsu yau 28 ga watan 8 2026 Zima Labar TV don wasa ke kawo muku wannan dambe daga nan garin Kano.
Rabo ta ci. Gashe ka dogon ɗan
Muna da maganin ulcer garanti.
Wai ni kaina.
Ga fadan bannan ana fafatawa.
Ko akwai ta gobe. Eh.
Dogon Shamsu.
Na da Allah ba hago tafiya shakokin ku. Kwatar goma. Alasa garkuwar bahagon 'yan sanda Sangam. Kwata magwara ubanda. Akwai ta gobe. Na da Allah bahagon Umaru. Da shi da Jiniyo. Ra'u wannan kai. Da ajar dogon dogo. Wai ni kaina. Dan zagalgala. Wurgili ne. Wai Allah. Subhanallahi. Wai ni kaina. La ilaha illallah. Wai ni kaina. Ana da kiwari. Ana da hudda fa.
Wato dogo da dogo kenan ba kowa ya samu akwai matsala.
La ilaha illallah. Dogon shan hada gaba. Wai wannan kai. Kuma da shi ba ya suna. Ko to ya faɗi ba shi barinta. Wai wannan kai. Bai tsallake faɗi ba shi barinta. Wala hawla wala quwwata. Wala hawla wala quwwata. Wa. Musa a sha ruwa a dawo. Ha.
Ga damban nan an ƙara dawowa. Tsakanin Dogon Shamsu da shi da Dogon ɗan guda. Dogon Shamsu ne mai jan wando daga ɓangaren arewa. Dogon ɗan guda shine daga ɓangaren gurmaɗa mai wando jeans dogo.
Ha. Turmi na biyu. Allah gyara, Allah gyara. Kusa kusa ne sun da kirɗe kula wannan.
Kai kai, ya sumar da Dogon Shamsu fa.
Yau mana ko ba shiga rami ne. Kowa a tsaye yake. Allah ka shiga duna na mata ƙarfe. Yanzu mutum yanzu ba mutum ba. Kowa ga walƙiya ya tsura. Rau wannan kai. Ba hagon manta ta shirya. Ta. Gajeren sarki. Wai Allah. To ya ne? Turmi da biyu kenan. Saura turmi da uku.
Ya same shi fa.
Shage da guda guda. Ya kafa ya tsare. Ya ce haba Dogon Shamsu. Baka fi ni tsawo ba. Ban fi ka tsawo ba. To ya za a yi?
Lalle.
Subhanallahi.
Mahaukaci ya warke ke mahaukaci an samu lahiya.
A samu lafiya.
Ya samu lahiya, ya warke.
Ai ka san samun lafiya ta dole ce. Wallahi ta dole ce.
Idan Ya warke ke.
Wai Allah. Dogon Shamsu. Ya aka yi ne?
Da can mahaukaci bai warke ba, yau ne mahaukaci ya warke ke.
Allah ka cika nuna na mata ƙarfi. Yanzu mutum yanzu ba mutum ba. Kuma ga walƙiya ya tsira. Ya yi naushi ɗaya. Har ya biyu. Har ya uku bai samu ba. Kuma ba a samu ba. Ka iya ka huta. Idan ya yi naushi ɗaya. Ko ya yi na biyu. Ko ya yi na uku sai an dace. Wai Allah. Musa! Wai ya bayanin Ramson. Wani ba san me ya faru ba. Ni yadin nan da za babban riga har yanzu ni ban ga babban rigar nan ba. Wasiyar.
Ƙara ma ni ka ga baban mu ba ai yayi waƙa.
Ya yi waƙa ya ce diyan nan tawa Allah shi mata albarka, ka zaɓo mana ma yadi mai kyau. Wai shi da ransa da babban riga, ni ban ga ai babban riga ba, ko ban ga ai kasa riga ba.
Ai ina ga yana wurin tela ne, tela ne bai gama ɗinkawa ba ko?
A Musa, kai ne ka ce ko ya ajiye ya ba ka kuɗin ne.
A'a, yana dai wurin tela.
Ko wannan ko wani guda. Musa, sha ruwa a dawo.
An ƙara dawa turmi na uku ne wannan dambe tsakanin Dogon Shamsu da shi da Dogon Dan Guda. Ni Malama Sibido da wasa mai maganin wasa gidan damben Sokoto, gidan damben Lagos Alaba. Ya ruga da gudu ya dawo. Ya yi dariya. Gidan damben Maraban Nyanya, gidan damben daidai wajen Nasiru Mai Shayi.
Gaskiya ne, za ka faɗi yanzu, za ka gudu da ɓangare aka san shi. Rawa wannan dabba, dama an saba shi a maraba. An saba dabba a maraba. Bugu ne ba ɓangare, da da ɓangare da ta faɗi yanzu. Allah, ransa, da da ɓangare da ta faɗi. Wala, subhanallahi. Kawo shi, bugu da ɓangare, subhanallahi. Ka ba su 1,500 500, ka ɗauki 1,000. Kuma bari mu ga za a yi.
Gaba damban raƙumi da kaza kenan. Damban raƙumi da kaza.
Ni ne ba gwamnati a
Dan kwakur da zabgege. Bagon Manta da Sabon Sarki. Ba mu siyar ba wallahi. Ba mu siya ba, ya ce ba kokowa muke ba, dan Allah gafara ka daga ni ga buga da kaza. Yace dan ba muke yi. Yace dalla dan ba muke yi.
Ka san ba za ka iya ban kama.
Ya sumar da shi wallahi. Wallahi duka ɗaya mangare shi. Kai jama'a. Wallahi ya kulle ta.
Ba ƙaramin maganin olsa ba ne wannan, maganin olsa ne ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na olsa da garanti. Ya fi olsa ne ta yi kuroshin. Ko waya inda ka siya ko a wace ƙasa ne wallahi za a kai mashi.
Gaskiya ne.
Garanti ne. Garanti ne, maganin olsa ne, garanti yana aiki.
Maganin olsa mai kyau a jaraba hika.
Maganin olsa ne garanti, dan ni nan wajen. Garanti ne wannan, ba wani kokonto.
Godiya nake.
Wannan garanti. Wannan maganin olsa ne, wannan maganin asma. Sadidin ne maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na olsa. Ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan na ji daɗi.
To,
wallahi ingantacce ne, maganin ulsa mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulsa lahiya lau.
Yawwa.
Ulsa kowace iri ce, ₦10,000. Kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗinka.
Magani na ulsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu kuma magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Ma dai maganin ulsan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yan ba da goman ka.
Wai na ƙara ƙarfi, na ƙara lafiya. In ba su sirri. Yan uwana yan dambe sun tambaye ni, irin su Miko, tsofaffin yan dambe. Sun tambaye ni. Kadara ba baka ga kwana biyu ya ƙiba ba. Sun ce me sirrin, to ba wani abu ba ne. Na koma Asif Tea. Any color akwai, kowane akwai Asif Tea. Asif Tea. Kaga akwai citta, akwai wannan strawberry, akwai mango, akwai banana, akwai vanilla. Kowane any akwai strawberry, akwai soɓo, duk wanda kake so. Asif Tea Lipton.
Ina muku talla Asif Tea. Eh, kun ga shi nan, da shi nike sha, shi nike sha, ina jin ƙwarin gwiwa, ina fitowa dambe da ƙarfi na, da ƙarfin gwiwa na. Wannan Asif Tea ɗin nan shine nike sha, nike samun ƙwarin gwiwa, ina fitowa gure gidan dambe. Don Allah kada ku bari a baku labari, sannan kada ku bari wani ya sha ya zo ya baku, a'a, ku yi gaggawa zuwa. Muna ba su a farashi, muna ba da sari, ko a ina kake za mu iya kai ma, duk kowane ƙasa kake za mu iya kai. Sunan wannan Asif Tea.
Ku ga mun kawo wannan Lipton ne, kuma yana sa kuzari a jikin mutum. Yana sa kuzari sosai.
Don wannan abin da kuke gani, in mun tashi fitowa gidan dambe mu fito da ƙarfi, muna yin abubuwa da dama. To wannan ne in mun tashi fitowa za mu sha shi da ruwan zafi, za ka ji wani ƙarfin da baka taɓa ji ba. Wannan Lipton yana sa ƙarfin da baka taɓa ji ba a jikinka, yana aiki sosai. Masoyanmu na faɗin duniya.
Asif Nice One General Project muna da shi a jihohinmu na Arewa. Muna da manfawa Zero Tension Asif Tea. Ga kuma 3 in 1 Asif Tea Lipton mai ɗanɗanon daɗi mai kyau da inganci.